Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 30. Bayan na gama waya da Jalal, sai na ci gaba da kwanciya ina jiyo hayaniyar mata sama-sama daga cikin gida. Can na ji yara sun shigo suna ihu mutanen da za su zo sun iso. Da alama dai gaba ɗaya familin Jalal suna respecting lokaci, don kuwa ƙarfe 11:02 suka iso. Yara sai cewa suke manyan motoci guda uku ne suka zo, sai je ka dawo suke suna kawo rahoto. Idan suka je suka leko zaman da ake ta window, sai su dawo su ba da bayani. Ni dai na kwanta ina fama da ciwon ciki, ina kuma fama da anxiety na zaman da ake da iyayena da kuma wakilan Jalal. Wai da gaske fa ni Ziyada aure ne ya tunkaro ni gadan-gadan. It feels like kaman har yanzu ni ɗin yarinya ce, kaman har yanzu I'm that orphan girl da nake ta wasa a cikin ruwa. Haka tana ƙwalo sunana daga baranda tana cewa na bar shiga ruwa zan yi zazzaɓi. Ban san lokaci ya tafi ba sai da na jiyo hayaniyar mata ana ta guɗa. Matan Baffa Lawalli da Baffa Zakari ne suka shigo sashen kaka suna wannan gudar, sai cewa suke amarya mai daloli. Wait, har an gama abin da za a yi ne? Sai da na jawo wayar hannuna na ga ashe har ƙarfe 1 ta wuce. Da na ga matan sun shigo ɗakin suna ta guɗa, sai na fara jin tsoro. Suka wani yanyame ni suna magana, kowacce da abin da take faɗa. Daga mai guɗa zuwa mai cewa amarya amarya zuwa wacce ke maimaita "Ziya, kin baza capacity, da dala aka biya sadakinki." Sai kuma mai faɗa wa kaka adadin sadakin da aka bayar. Everything feels overwhelming. Ina zaune a kan gado amma har wani hajijiya na fara ji, tsabar sun ruɗa ni. Haka aka yi ta shigowa ana zuwa taya ni murna, ko kuma dai in ce gulma. Sai da mutane suka ragu a ɗakin da Anty Hafsa ta shigo sannan na samu sahihin nawa mutanen da suka zo suka bayar. Wai sadaki na $2,000 suka bayar cash ɗinta. Anty Hafsa har da cewa Baffa Lawal da haka ya riƙe kuɗin yana ta sambatu, wai saboda aure na yau ya samu damar taɓa dala. Bayan sadaki sun ba da kuɗin gaisuwa, wannan ba da dala suka biya ba, 500,000 ce aka bayar. Sun kawo su goro da drinks da yawa, a yadda Anty Hafsa ta faɗa sun baza capacity in ji ta. Na tambaye ta yaushe aka yanka auren, sai ta ce wai sati 2. Sati 2? As in how? Daga kawo sadaki sai aure a cikin sati 2? Ta ce mini wai cewa suka yi ba sa so a ja lokaci don ba biki za a yi ba, daga ɗaurin aure shi kenan, kuma wai ba sa buƙatan komai daga wajen amarya, gidan da za a kai ta akwai komai a ciki. Anty Hafsa ta min ƙarin bayani, na san daga wajen mijinta ta ji wannan, don haka na yarda. Da dai maman Suwaiba ce ko sauran matan da ba zan yarda da maganarsu ba. Ta ce mini da Baffa Adamu ya ce a ƙara lokaci a shirya sosai, sai su kuma suka nemi alfarma a ɗaura auren a cikin sati 2, daga baya ango ya ce za a yi bikin aure. Ni kan na san magana ce kawai, angon da baya so matarsa da ke ƙasar waje ta san zai yi aure, ina zai yarda a yi wani hidimar biki? Ban damu da rashin hidimar da za a yi ba, dama yana cikin deal ɗina da Jalal. Sai dai sati 2 da aka saka ya yi kaɗan. Sai washe gari, Baffa Adamu ya same ni a ɗaki yake faɗa min kuɗin da aka kawo, ya ce sadaki dai nawa ne, zai riƙe a hannunsa, idan an ɗaura aure zai damƙa mini $2,000 na. Amma duk da ba za a yi taron biki ba, cikin kuɗin da aka kawo na gaisuwa za a ɗan siya mini ƙananan abubuwa na kicin da kuma abin da ba za a rasa ba. Na yi masa godiya. Wallahi da Baffa Lawalli ne ya jagoranci abin nan da ba za a ƙare ta daɗi ba. Na san cewa ma zai yi 500,000 na kuɗin gaisuwa ya yi kaɗan. Can kusan ƙarfe 10 na safe sai ga text ɗin Jalal wai zai zo ya ga amarya yau da yamma. Na tura masa reply da cewa idan amarya zai zo gani a gidan to babu ita don ba a ɗaura aure ba. Da rana sai na fito ƙofar ɗaki na zauna ina shan iska saboda na ɗan samu relief. Dama na gaji da kwanciya a ɗaki, sai ga wata baƙuwar namba tana kira na. Ban san lambar ba, haka dai na ɗauka, kamar daga sama na tsinkayi muryar Alhaji Nafi'u. "Sayyada, ke da babbanki abin da za ku min kenan? Kin samu wani wanda ya fi ni kuɗin kin zaɓe shi? Na ji an ce $2,000 ya biya sadakin ki jiya. Kuma kika aiko shi don ya kawo mini cek ɗin miliyan 1? Uban me zan yi da miliyan ɗayansa? An gaya masa ban taɓa riƙe miliyan ba ne? To tun kafin ya yi wayo ni na fi nake juya miliyan 1. Iskancin banza." Kashe wayar na yi don ba zan iya ci gaba da sauraron maganganunsa ba. Wai me mutumin nan yake nufi da ni ne? Ni ban taɓa cewa ina son sa ba. Ni ban ci kuɗinsa ba.
Ni ban masa alƙawarin aure ba. Me yasa zai riƙa shiga rayuwata yana ƙoƙarin nuna lallai na yaudare shi? Da ya sake kira sai na rejecting call ɗinsa. Tsayawa sauraron sa ma ɓata lokaci ne. Ganin na ki ɗaga wayarsa sai ya turo text message wai zai bani mamaki. Haka fa ya rubuta, "Zan ba ku mamaki." Zai bani mamaki ni da wa? Ni da Baffa Lawalli da ya karɓi kuɗinsa, ko kuma ni da Jalal, mutumin da nake shirin aura nan da sati 2? Tsorata na yi da threat ɗinsa. Na shiga ɗaki na tashi kaka da ke bacci na faɗa mata. Ce mini tai babu komai, na rabu da shi kawai. Kaka, ni fa bana son matsala. Kaka ta ce in kwantar da hankalina, in ci gaba da addu'a, babu abin da zai iya yi mini. Tunda dai ya ce an biya shi kuɗin da su Baffa Lawali suka karɓa, ai shi kenan. Ƙarshe da ta ga na damu sai ta ce idan Jalal ya zo na faɗa masa yadda muka yi. Na ce mata to. Har Jalal ya zo da dare ƙarfe 8 saura, hankali na dai bai kwanta ba. Ina fitowa sai na ga Jalal a bakin motarsa shi da Baffa Lawali suna magana. Hankali na sai ya ƙara tashi, me yake faruwa? Na ƙarasa wajen gwiwata a sanyaye. Na gaishe da Baffa Lawali sannan na ja gefe na tsaya. Sallama suka yi, Baffa Lawalin ya tashi, shi kuma Jalal ya juyo yana kallo na yana mini murmushi. Me baffana yake faɗa maka? Me yasa ka aika wa Alhaji Nafi'u kuɗi ba tare da ka faɗa mini ba? Me yasa? Haba amarya, at least mu gaisa mana. Ya katse ni don ina zama a cikin motar na fara jefo masa tambayoyi. Jawo hannuna ɗaya yayi zai riƙe, na saurin wabce hannun. Easy, gaisawa kawai za mu yi, ya faɗa da sauri. Na harare shi na ce, ni ba na irin wannan gaisuwar. A da kenan, yanzu ai na ba da sadaki ko? Lallai ma mutumin nan, wato ya ba da sadaki, shikenan zai fara taɓa ni? To ma babu maganar taɓe-taɓe a deal ɗinmu. Sadaki ba aure ba ne, na faɗa fuskata a ɗaure. Okay, no handshake then. Better, yanzu dai ka bani amsar tambayata, me kuka faɗa da Baffa Lawali, sannan me yasa ka bawa Alhaji Nafi'u kuɗi? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, ya jikinki? Da sauƙi, na faɗa a hankali. Ashe dai bai manta ba. That's good. Ya sake yin shiru. Na zuba masa ido ina jira ya min bayani don har yanzu maganar Alhaji Nafi'u yana raina. Ganin bai sake magana ba sai na ce, ya ce wai ka aika masa da cek ɗin miliyan 1. Ni ban saka ka ka bashi kuɗi ba. Ban taɓa roƙonsa kuɗi ba, ba ni na karɓi aron kuɗi a wajensa ba. Idan ma Baffa Lawali ne ya ce ka biya masa bashi, ai sai ka fara ji ta bakina tukunna. Ranar da ka min magana ai na ce maka kaman 500,000 ne. Yanzu gashi ka tura masa kuɗi yana ganin kaman ni na saka ka. Mutumin nan fa mahaukaci ne. Gaba ɗaya kuma sai na fara jin haushin Jalal da ya tura kuɗin ba Alhaji Nafi'un ba. Na san Baffa Lawali ne ya saka shi, amma duk da haka ai da ya kira ni ya faɗa mini. I'm sorry, ya faɗa a sanyaye. Gaskiya kika faɗa. I should have asked you first. Na shiru na juyar da kaina gefe. Lokacin da muka rabu sai na ji babu daɗi. Masifa kawai na yi ta yi masa ko maganar auren da aka saba mai ba. Shi ma laifinsa ne. Ta ya zai je yi gaban kansa ba tare da ya tuntuɓe ni ba? Ya ce min Alhaji Nafi'u ya karɓi cek ɗin bai dawo da shi ba. Sai na fara tambayar kaina, to dama Alhaji Nafi'un ya karɓi kuɗin shine ya kira ni yake ta masifa? Ranar Talata na shirya na tafi makaranta don Monday ban je ba. Yau kam na yi niyya zan faɗa wa Fati Bestie cewa an kawo sadaki na ranar Asabar da ta wuce, kuma auren ma yanzu bai kai sati 2 ba. Na san za ta sha mamaki kuma za ta yi fushi da ni ban faɗa mata tun da ba. Na riga Fati zuwa makaranta, lokacin da ta zo ba mu samu zama waje ɗaya ba sai da aka fita daga lecture na farko. Kafin a yi ɗayan class ɗin sai na tashi na je na same ta inda take zaune. A yadda na ganta kamar akwai abin da ke damunta, ɗan abu kaɗan sai ta ja tsaki. Ban tambaye ta dalili ba har sai da aka gama class mutane suka fifita a lecture hall ɗin sai 'yan kaɗan kaɗan. Bestie, me yake damun ki ne? Na ga tun da kika shigo kamar ranki a ɓace yake. Tsaki ta ja ta ce, ai wallahi duk maza munafukai ne. Ki ji fa, na haƙura da kowa saboda shi, amma ɗan batalikin nan dan ya ga ina ƙarƙashin ikonsa zai fara nuna min isa da mulki. Cewa fa wai na rufe Tima Glams don na ce masa ina so na koma aiki don babu kuɗi a hannuna. Zai ba fa wai shagon kaɗai ba, gaba ɗaya ma aikin makeup ɗin ne wai baya so. Wai na bari idan na kammala karatu zai sama min teaching. Teaching fa Ziyada. Teaching da za a bani 20,000? Nawa nake samu a sati lokacin da nake asalin Tima Glams ɗina? Na shiru ina kallon ta. Lokacin da ta faɗa min Munir ya amince zai bar ta ci gaba da sana'arta, sai da na yi mamakin haka saboda yadda nake ganin sa ustazi ne, sai gashi aure ko wata 6 ba a yi ba ya ce ta rufe business ɗin gaba ɗaya baya so.
Ni fa ba zan yarda ba, wallahi ba zan yarda ba. Yanzu ma rikicin da muke da shi kenan. Ni gashi duk savings ɗina na saka cikin gyaran gida da aka yi da kuma shagalin biki. Ashe da gaske dai ta bashi kuɗi lokacin da ake gyara masa gidan da za su zauna. Ki yi haƙuri, na faɗa, don ban san abin da zan faɗa mata ba. Lamarin mata da miji sai a hankali. Kuma har da laifinta a ciki, don kafin a yi bikin sai da na bata shawara, ta ce min ta san me take yi. Zi wallahi ko ta sai ta girgiza kai. Bestie, ki yi haƙuri, ki bi komai a hankali. Kin ga ciki ne a jikinki, kada ki tada hankalinki a samu matsala. Ke dai bari kawai, wallahi auren ma ni ya fara fita min a rai. Jin ta furta haka sai na ji ba zan iya faɗa mata maganar nawa auren ba. Kafin satin ya ƙare zan je har gidanta na same ta sai na mata maganar. Ta wani gefen kuma sai nake tambayar kaina, kada fa na zo na auri Jalal ni ma ya zo ya datse min burina, ya ce baya son aikin girki, ya ƙwace restaurant ɗin a hannuna, ya take deal ɗinmu, ya mayar da ni matar kulle. Ya Allah. Jalal yana zaune a ɗakinsa yana duba wasu takardu sai ya ji ana buga masa ƙofa. "Dad, it's me," ya jiyo muryan Junior. "Come in," Jalal ya faɗa don ɗakin nasa buɗe yake. Junior ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo, sanye yake da blue pajamas mai zanen spaceships. "Baka yi bacci ba?" Jalal ya tambaya, hankalinsa na kan takardar da yake dubawa. "Dad, a nan zan yi bacci yau." Sai a lokacin Jalal ya ɗago idanunsa, ya cire reading glass ɗinsa, sannan ya ce ma yaron, "Come here." Junior ya zo ya zauna a cinyarsa. "Are you okay?" ya tambaye shi yana taɓa goshinsa. Junior ya ce, "I'm fine, Dad." "You sure? Babu zazzaɓi?" "Babu." "Good." Gyara masa zama ya yi a cinyar nasa, sannan ya ci gaba da duba takardun da ke gabansa. Wani sabon gini ne da suke son fara aikinsa cikin satin nan. Shine injiniya ɗin ya tura masa final plan ɗin da aka sake adjusting bayan architect ya zana wajen. "Dad, wai za ka yi aure?" Junior ya faɗa yana kallon dad ɗinsa. Jalal ya juyo da sauri. "Who told you that?" "Na ji Aunt Janan da Hajiya suna magana yau da safe." Ajiye takardar hannunsa ya yi, ya rungume shi da kyau. Ashe gaba ɗaya ya manta bai zaunar da ɗan nasa ya masa maganar auren da zai yi ba. Lokacin da ya sake shi sai kissing goshinsa, ya fara masa bayani da sigar da zai fahimci abin da yake faruwa. Ya masa bayani akan halarcin auren mace sama da ɗaya a Musulunci da kuma yadda hakan ya bambanta da al'adun wasu addinan. Ya nuna masa idan aka yi auren mom ɗinsa ta sani, za ta zo ta ɗauke shi daga Najeriya, don haka kar ya faɗa mata, wannan ya zama little secret ɗinsu. Ya tambayi yaron ko ya fi son zama da mom ɗinsa a London. Junior ya ce a'a, shi ya fi son zama a Najeriya. A nan Najeriya yana da friends sosai, kuma Hajiya ta fi kula da shi akan mom ɗinsa da ba ta zama a gida. Ashe shi ma yaron ba jin daɗin rashin samun kulawar mom ɗinsa yake ba. Lokacin da Jalal ya gamsu cewa Junior ya fahimce shi, sai ya ce ya je ya kwanta a gado. Junior ya miƙe ya je ya hau gadon Jalal ya kwanta. "Recite your azkar kafin ka kwanta, kaji?" "Yes, Dad." Yana jin yaron ya fara karanto azkar ɗin da ɗan ƙarfi. Hakan sai ya faranta masa rai. Gaskiya Hajiya tana ƙoƙari sosai akan tarbiyyan ɗan nasa. Bai gama aikin da yake ba har kusan ƙarfe 1 na dare. Sannan ya tattara komai ya miƙe ya shiga banɗaki. Da ya fito sai kwanta gefen Junior, ya kashe wutan ɗakin, yaron tuni har ya yi bacci. Tunanin matar da zai aura ɗin ne ya faɗo masa. Nan da kwanaki kaɗan za ta zama matarsa, amma har yanzu fushi take da shi saboda ya tura wa Alhaji Nafi'u kuɗi. Jiya ya so ya je ya ganta, ta ce masa wai za ta je Kaduna gidan mamanta. Bayan ta isa daga baya sai ya kira ya ce ta ba wa umman su gaisa. Jiya ta ce masa za ta dawo, amma ba ta dawo a jiyan ba sai ƙarfe 8 na dare ta tura masa saƙo wai ta dawo. Gobe kam dole ya je ya ganta, sannan ya tambaye ta ko akwai abin da take buƙata. Da safe da ya shirya ya fito zai wuce ofis, sai Hajiya ta ce masa ya kira ƙanwarta Hajiya Amina da ke Lagos su yi magana, wai akwai cikon kuɗin da zai bayar na lefe, ya ce mata zai kira. Bai yi mamaki ba da Hajiya ta ki ɗaukan kwangilar haɗa kayan lefe da sauran abubuwan da ya shafi auren nasa. Ya san yin hakan zai tuno mata da shirye-shiryen bikin Jamal ne, yadda ta yi ta up and down akan shirye-shiryen bikin, abu kuma ya zo da ƙwarar kana bikin bai yiwu ba. Da ya ce mata ba za a yi biki ba, simple wedding ne daga ɗaurin aure shi kenan, bata ce komai ba. Sai addu'ar alkhairi da ta yi masa, don kamar ma ta fi son haka. A ranar yana ji Janan tana faɗin ita fa gara Hajiya ta shirya, don wallahi sai an yi hidima sosai a bikinta. Hajiya ta ce mata Allah ya nuna mana lokacin tukunna.
Yana cikin mota ya kira Hajiya Amina, tana fara masa bayanin ƙabli da ba'adi na abubuwan da suka rage. Ya tambayi ta nawa zai tura, ta faɗa masa, ya ce idan ya isa ofis zai tura mata kuɗin. Haɗa lefe, kai sadaki, everything was new to him. Shekaru 10 baya bai yi duka wannan ba. Lokacin da aka kai sadaki, bayan an dawo, sai da Jalal ya tsare Ibrahim saboda da shi aka je, ya ce ya bashi labarin yadda abin ya kasance. Ibrahim ya yi ta masa tsiya kafin daga baya ya faɗa masa irin tarbar da aka musu a gidan su Ziyada. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.